Lura cewa mutane da yawa suna ta tambaya na a comment section, kuma suna send min DM akan suna so su gane irin diabetes da ake da shi, wani irin diabetes ne ake da shi, wani irin diabetes ne suke da shi. To a yau zan yi ƙoƙari in bayyana mana irin diabetes da ake da shi. A sani cewa akwai diabetes daban-daban, amma wanda aka fi sani shine type 1 da type 2. To zan yi amfani da waɗansu abubuwa in bambanta wayannan biyun. Na ɗaya shine a type 1 ita beta cell na pancreas, wato cell ɗin da yake fidda insulin, wani abu ne yake zuwa ya lalata ta, ya kashe ta, ya sa ita ba ta iya fidda insulin. Abin da yake faruwa a type 1 kenan. A type 2 kuma ita beta cell ɗin na pancreas mai fidda insulin tana fitar da insulin ɗin, amma insulin ɗin a inda za ta yi aiki, aikinta na shigar da siga cikin ƙwayoyin halitta ba ta iya yi. To in ba ta iya yi ana kiran shi insulin resistance, wato ita insulin da take fitarwa tana samun resistance. To za ku lura cewa duk lokacin da mutum ya samu resistance zai ƙara ƙarfi. So jiki za ta ƙara fidda insulin ɗin nan don ta fi ƙarfin resistance ɗin. Amma ƙarfin da take fitarwa za a samu lokaci da jiki za ta gaji. In ta gaji kuma ita beta cell ɗin mai fidda insulin ɗin za ta fara mutuwa, tana mutuwa sai a samu diabetes. To wato ita type 1 akwai abin da yake lalata ita beta cell ɗin gabaki ɗaya kar ta fidda insulin. Ita type 2 tana fitarwa, amma a wurin da za ta yi aiki tana samun resistance. Na biyu kuma shine type 1 ana samun shi a wanda sun kasa shekara 30. Zai iya yiwuwa a samu type 1 wanda sun fi 30, amma an fi gani a yara da matasa wanda sun kasa shekara 30. Type 2 kuma an fi gani a wanda sun fi shekara 30. Za a iya gani a wanda sun kasa shekara 30, kamar ni ma na taɓa ganin wanda tana shekara 10 aka same ta da type 2 diabetes. So ba lallai ba ne, amma inda aka fi gani kenan. Na gaba kuma masu type 1 suna nan siraru ne sosai. Masu type 2 kuma suna da tsananin ƙiba, wato obesity kenan. Na gaba kuma masu type 1 ba su da ita ciwon shuga sosai a gado, ko da shike in 'yan biyu ne, in ɗaya yana da type 1 ɗayan yana cikin hatsari, amma type 1 ba a cika samun type 1 a zuriya. Amma ita type 2 ana samun ta a zuriya, kuma in baba ko mama tana da shi yara suna cikin hatsarin samun ita type 2. Na gaba kuma tunda mun ce ita type 1 ba su da insulin gabaki ɗaya, ma'ana cewa su buƙaci insulin daga lokacin da aka gane suna da ciwon shuga zuwa ƙarshen rayuwarsu, in ba haka ba za su samu damuwa. Amma ita type 2 ya danganta a lokacin da aka gano ciwon shuga. In an gano da wuri sosai za ka iya kiyaye abinci, kana motsa jiki, shuga yayi kyau. In an gano ɗan gaba kuma za ka buƙaci magani. Amma in ita type 2 ɗin ta zo ƙarshenta dole ka buƙaci allura. So ya danganta da inda aka same ka da ciwon shuga na type 2. So ina da fatan cewa za a iya bambanta wa'annan ita type 1 ɗin da type 2 ɗin. Na gaba kuma shine in kana so ka gane irin ciwon shugan da kake da shi, sai ka mun chatting sai a gwada maka yadda za ka tabbatar irin ciwon shugan, don haka ne zai tabbatar maka irin maganin da ya fi dace maka. Don waɗansu suna da type 1 amma an ba su magani, suna shan magani amma shugan baya sauka. Waɗansu kuma suna type 2 an sa su allura wanda bai dace ba. Za ka ga duk lokacin da suka yi amfani da allura shuga sai ya sauka ƙasa, suna jin suna ɓari, suna zufa da sauransu. Gane irin ciwon shugan da kake da shi yana da matuƙar muhimmanci, don shi ne zai gaya mana maganin da ya fi dace maka ka samu shugan ka yayi kyau, ka samu ƙoshin lafiya. So ina da fatan cewa duk bidiyon da muke gani kuna jin daɗin shi. Amma yadda zan gane cewa kuna jin daɗin bidiyon da nake yi shine duk lokacin da kuka gan bidiyo Ku yi min like ko kuma ku yi comment. Hakan nan zan san cewa kuna jin daɗin bidiyon nan kuma kuna karuwa, kuma ku sharing yadda duk wanda yake buƙata zai gani kuma ya amfana. Na gode.